Kanin labaran da muke ɗauke da su. Jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin a Faransa ta lashe zaɓen zagayen farko na 'yan majalisun dokokin ƙasar da aka gudanar. Hankulan jama'a sun tashi bayan kai har-haren ƙunar baƙin wake da masu tada ƙayar baya suka yi a jihar Borno. Hakanan za ku ji cewar shugaban Kenya William Ruto ya ce babu hannunsa a zub da jinin masu zanga-zanga da aka yi. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi a Faransa ta lashe zaɓen zagayen farko na 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka kada a jiya Lahadi, yayin da jam'iyyar masu tsaka-tsakin ra'ayi ta shugaba Emmanuel Macron ce ta zo na uku a zaɓen. Gadai rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Makonni 3 bayan da ta yi kace-kace da abokan hamayyarta a zaɓukan 'yan majalisun tarayyar Turai, jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin riƙau ta tabbatar da matsayinta na kan gaba a fagen siyasa a Faransa, zaɓen da aka gudanar da mafi yawan jama'a cikin shekaru 30. Tuni dai dubban magoya baya a mazaɓar Marine Le Pen ta jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin riƙau da ke arewacin Faransa suka ɗaga tutocin ƙasar tare da rera taken ƙasar. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Jordan Bardella ya haska cewa zagaye na biyu na zaɓen zai kasance mafi mahimmanci a tarihin jamhuriya ta biyar a Faransa. A baya dai wani kiyasi da masu hasashen yadda zaɓen zai kasance suka yi a gidan talabijin na BFM ya nuna cewa jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin riƙau za ta iya lashe kujeru 260 na majalisar dokoki a zagaye na biyu na zaɓen da za a gudanar a ranar 7 ga watan da muke ciki na Yuli.
To a wani labarin kuwa, Firaministan Hungary Viktor Orban ya sanar da aniyarsa na son kulla sabuwar ƙawance da jam'iyyar Freedom Party ta masu tsatsauran ra'ayi a Austria da kuma babbar jam'iyyar adawar Czech. Bangarorin uku dai na neman janyo hankalin abokan siyasansu daga wasu ƙasashen Turai domin samun nasarar kafa wata sabuwar tafiya a Majalisar Turan. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa na Ukraine 36 a cikin dare a kusa da iyakokin ƙasashen biyu. A cikin wani saƙo da ma'aikatar ta wallafa a shafinta na Telegram, ta ce ta kakkaɓo kuraman jirage 18 a yankin Bryansk tare da guda tara a Kursk da kuma wasu ƙarin tara a Belgorod.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hankulan jama'a sun tashi matuƙa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya bayan da 'yan ta'adda suka kai har-haren ƙunar baƙin wake kan taron aure da kuma na masu jana'iza, har aka samu asarar rayukan mutane 18 a garin Gwoza. Daga Maiduguri, wakilinmu Bilyaminu Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
Waɗanda suka shaida al'amarin sun ce bom na farko ya tashi ne a wurin bikin aure inda ake zargin wata mata ta tada shi bayan da ta shiga cikin masu bikin da suna mai bara. Bom na biyu kuma ya tashi ne a wurin jana'iza inda nan ma aka rasa rayuka. Bom na uku kuma ya tashi ne a yayin da jami'an tsaro ke sintiri domin tabbatar da tsaro. Wata mata da harin ya riza da ɗanta wadda ya ji rauni yake samun kulawar likita ta yi bayanin halin da suke ciki.
Ni kan ina cikin bakin ciki don yaro na kuma magana baya yi. Ina cikin bakin ciki tun jiya yaro da baya magana.
Barkindo Muhammad Sa'idu shine daraktan hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Borno wanda yake Gwoza lokacin da al'amarin ya faru, ya ce har yanzu ba su da cikakken alƙaluma na waɗanda suka rasu.
Karin bayani game da waɗanda Allah ya musu cikawa da ko waɗanda suka ji rauni, da wuya zai yiwu mu faɗi cikakken bayani, don a cikin wannan ibtila'in akwai waɗanda in suka razana hankali a tashe, mu ko muna ƙoƙarin ba da agajin gaggawa, ba zai yiwu mu bi sako-sako, lungu-lungu mu yi wannan kiddiga ɗin ba.
Duk da cewa hukumomi ba su fita da alƙaluma na waɗanda hare-haren suka shafa ba, al'umma na cewa mutane 20 ne suka mutu kamar yadda Malam Ismail Hausarin Gwoza ya bayyana.
A yanzu yadda nake wa magana da sani na yanzu mutum 20 suka cika, 30 da wani abu suna na kwanciya.
Yanzu haka dai jami'an tsaro sun kafa dokar hana fita a daukacin garin inda suke yin sintiri domin tabbatar da tsaro da kare lafiyar al'umma. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To a wani labarin kuwa, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da harin kunar bakin waken da aka kai jihar Borno, wanda ya bayyana a matsayin ta'addanci. A cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, Ta ce ba komai ya sanya masu ta da ƙayar baya kai harin ba face irin matsin lambar da suke fuskanta daga wajen jami'an tsaro. Ita ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta bakin babban jami'inta da ke kula da ayyukan jin kai a Najeriya, Muhammad Fall, ya yi Allah wadai da harin tare da bayyana aniyarsu ta taimaka waɗanda ibtila'in ya shafa. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da hakimin Tumburku, Malam Ashiru Sharehu, da ke karamar hukumar Giwa a jihar Kaduna. Rahotanni sun bayyana cewar maharan sun yi awon gaba da Sharehu ne akan hanyarsa ta dawowa daga gona a ranar Asabar. Wani basarakin gargajiya a yankin kuma sarkin fadan Galadimawa, Husaini Umar, ya tabbatar da faruwar lamarin tare da cewar 'yan bindigan sun kuma sace wasu manoma biyu a yankin Sabon Layi da ke wato da ke gundumar Kidandan a lokacin da suke aiki a gonakinsu a jiya Lahadi da rana. A jamhuriyar Nijar, wata guda bayan rusa majalisar ƙananan hukumomi na jihohi da kuma manyan birane da gwamnatin mulkin soji ta yi, an fara nuna fargaba kan makomar dubban mutanen da ke aiki a ƙarƙashin waɗannan majalisu. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Bayan ga karɓe iko da majalisun jihohin, gwamnatin sojin ta buƙaci saka duk wasu ƙaddarori da harkokin tafiyar da kuɗaɗe ƙarƙashin kulawar gwamnonin jihohi. To ko ce mafita ga dubban ma'aikatan da majalisun ke ɗaukar nauyi? Muhammad Sagir, kakakin ma'aikatan gundumomi.
Ma'aikatan su aka ce an maida su gubernora. Ma'aikata waɗanda aka riyo detashe daga wata service aka kawo su, su kuma kowa koma service kinsu. Waɗanda ke kwantara su kuma an kore su, kenan sun tsaye da aiki shine aka nufa.
A farkon watan Yunin wannan shekarar gwamnatin sojin ta rusa majalisun ƙananan hukumomi, jihohi da kuma birane bisa dalilan yin wasu gyare-gyare. Sai dai a cewar Muhammad Abubakar, mai sharhi kan lamarin da ya shafi 'yancin cin gashin kan yankuna, akwai buƙatar sojojin su fito da wani tsari bayan rushe majalisun.
Wannan majalisoci da na ƙananan gundumomi duka ana yin su ne don talaka amfana da su. To kenan sai a auna wanga matakin da aka ɗauka dangance da rushe da aka wancan, menene matsayin shi daidai ga amfanin talaka? In aka auna aka kimanta gani, kenan sai a ba da sakamakon yana da kyau ko ba. A yanzu mu a tunanin mu sai mu ce mun sa ido ya zamanto kayan a sa su wata hanya wadda yake za su ci gaba da ma talakawa amfani.
A 2004 ƙasar wadda ke yammacin Afirka ta rungume tsarin 'yancin cin gashin kai yankuna wanda ke baiwa ƙananan hukumomi damar tafiyar da wasu ayyukan ci gaban al'ummominsu bayan shafe shekaru na ƙiƙiƙakar siyasa.
To labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Alƙaluma na nuna cewar adadin kuɗaɗen da 'yan asalin Afirka da ke zaune a sassan duniya suka tura zuwa ƙasashensu na asali cikin shekarar da ta gabata sun kai dala biliyan 54. Wannan dai na nuna irin gudunmuwar da waɗanda ke zaune a ƙasashen ƙetare ke bayarwa domin ci gaban tattalin arzikin nahiyar Afirka. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ci gaban labarin.
Najeriya ce ƙasar Afirka da aka fi tura kuɗaɗen, inda a shekarar da ta gabata aka tura da dala biliyan 19 da miliyan 500. Sai ƙasashen Ghana da Kenya da suke bi mata da aka tura da dala biliyan 4 kowace. Senegal ce ta biyar da aka tura mata da kusan dala biliyan 3, sai Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Mali da suke bi mata, inda kowannensu aka tura masa da sama da dala biliyan 1 daga 'yan ƙasar da ke waje. Tsawon shekaru 2 kenan a jere, adadin kuɗaɗen da 'yan ƙasashen Afirka ke turowa gida daga wasu nahiyoyin ke daɗawa hawa, lamarin da ke nuni da cewa irin waɗannan kuɗaɗen na taimakawa tattalin arzikin nahiyar kamar yadda na agaji ke yi. Wannan dai za a iya cewa madafa ce ga ƙasashen da tattalin arzikinsu ke tangal-tangal tun bayan barkewar annobar corona ko sakamakon yaƙe-yaƙen da ake yi tsakanin Ukraine da Rasha ko na Gabas ta Tsakiya. Sai dai duk da taimakon da waɗannan kuɗaɗen ke yi don bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen, har yanzu al'ummomin nahiyar na ci gaba da kokawa kan hauhawan farashin kayayyakin masarufi.
Ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, a jiya Lahadi domin karrama waɗanda suka mutu a zanga-zangar nuna rashin amincewa da matakin gwamnati na ƙara kuɗin haraji. Duk da dai shugaban ƙasar William Ruto ya ce babu hannunsa a zub da jinin da aka yi a ƙasar. Bayan ɗaukar wasu matakai da gwamnatin Najeriya ta yi wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a shiyar arewa maso gabashin ƙasar, a iya cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu ganin yadda aka samu raguwar kai har-hare ƙunar baƙin wake.
To sai dai a baya-bayan nan wasu mata da ake kyauta zaton 'yan Boko Haram ne sun kai harin ƙunar baƙin wake a yankin Gwoza da ke jihar Borno, har ya yi sanadiyar mutuwar mutane 18, abin da masana harkokin tsaro ke fassara shi a matsayin komawar hannun agogo baya da kuma gazawar gwamnatin ƙasar. Dangane da wannan batu ne Abdulkadir Haladu Kiyawa ya tattauna da Dr. El Harun Muhammad, masanin harkokin tsaro a tarayyar Najeriya, ga kuma yadda zantawa su ta kasance.
Matakan da ya kamata a ɗauka na gano waɗannan mutanen, idan aka gano su na hukunta su, ba yi ba. Ana maganar cewa wasu sun tuba ne.
Kana nufin kenan matakan da ake ɗauka akwai lauje a cikin naɗi?
Kwarai kuwa, ai ba ma lauje a cikin naɗi ba, gatari ne ma a cikin naɗi.
Na'am, a baya 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suke kai makamancin irin wannan hari, amma yanzu akwai ƙungiyoyi irin ISWAP da sauransu, su ma suna cikin waɗanda suke kai irin makamantan waɗannan hare-hare. Me hakan ke nufi?
Matsala a shugabanci. Ta yana nufin cewa akwai mummunan manufa ma wasu waɗanda suna sha'awar su ga an tarwatsa arewacin Najeriya. Wannan yana nuna cewa akwai hannun wasu manyan ƙasashe masu munanan buƙatu a wannan yankin.
To dakta, shin dawowar harin na nufin cewa ƙungiyoyin an kassara su, ba za su iya tunkarar jami'an tsaro kamar yadda suka saba a baya ba, ko kuma alamu ne na nuna cewar suna nuna ƙarfin iko da sake salo a wannan yanayi da suka dawo da shi yanzu?
Yana ƙara fito da gazawan jami'an tsaro ne, kowane nau'in jami'an tsaro na ƙasa.
Na'am.
Kuma wannan yana ƙara nuna gazawan ƙungiyoyin da ake da su na duniya ne, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyar haɗin kan tarayyar Afirka, misali ƙungiyar haɓar kasuwancin yammacin Afirka, ECOWAS. Wannan yana nuna gazawan waɗannan ƙungiyoyin ne.
ECOWAS, na'am. Baya ga gazawar waɗancan, a iya cewa akwai wasu sabbin ƙungiyoyi ne da ke sake tsara yadda hare-haren za su wakana a wannan salo da suka fito da shi yanzu?
Eh, ba za a ce wasu ƙungiyoyi ba ne, ai waɗanda suke buƙatan yamutsa wannan ɓangaren, waɗanda suke ganin suna da muradu ko ta halin kaka sai sun cimma waɗannan muradu, suna nan akan manufofinsu, canza ba fasa ba. Saboda haka za su ci gaba da yunkuri da amfani da duk hanyoyin da suka samu wajen kafa waɗannan ƙungiyoyi.
Kana haska ƙararrar gazawar gwamnati, me ya kamata gwamnatin a ce ta yi kan wannan matsala don ganin ba a ƙara komawa gidan jiya ba?
Akwai muhimman abubuwa guda uku da ya kamata a ce an yi.
Na'am.
Kaga ai duk wannan maganganun da ake yi, har yanzu ba wani yunkuri da aka yi na ɗaukan ƙara jami'an tsaro. Nau'in jami'an tsaro ba wannan tsarin.
Sun yi ƙaranci kenan?
Lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, ai sun yi ƙaranci. Lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, an ta cewa za a ƙara yawan 'yan sandan 10,000. Haka aka dinga wannan wakan, aka yi shekara 8 ba 'yan sandan da aka ɗauka. Haka DSS, akwai nau'o'in jami'an tsaro da ya kamata a ƙara.
Kamar waɗanne kenan?
Saboda ai kamar jami'an tsaro na fararen kaya da masu leƙen asiri, musamman fannin leƙen asiri.
Na'am.
To tattaunawa kenan tsakanin Abdulkadir Haladu Kiyawa da Dr. El Harun.